Jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya ta fara gano wata maƙarƙashiya da gwamnatin APC mai mulki ke yi mata gabanin zaɓen 2027. ADC ta zargi gwamnatin APC da yunƙurin tarwatsa jam'iyyar bayan sauya sheƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa cikinta. Jam'iyyar ta yi alƙawarin tunkarar duk wani yunƙuri da doka, tare da kira ga hukumar INEC ta kasance mai zaman kanta. Jam'iyyar ADC ta fara tuhumar gwamnatin APC ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da neman kawo mata cikas a al'amuranta yayin da ake shirin babban zaɓen shekarar 2027. ADC ta zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin APC da ƙoƙarin tarwatsa jam'iyyar bayan sauya sheƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa cikinta. Hakan dai na cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu. Jam'iyyar ta ce gwamnati na ƙoƙarin matsawa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Joash Ojo Amupitan, domin ya tsoma baki a harkokin shugabancinta. ADC ta ce wata wasiƙa da wasu manyan lauyoyi suka rubuta ana amfani da ita ne domin tilasta INEC ta soke wasu matakan jam'iyyar kafin kotu ta yanke hukunci. Jam'iyyar ta bayyana cewa wannan wani babban shiri ne na tarwatsa babbar jam'iyyar adawa da ta rage a ƙasar, tana mai cewa za ta yi amfani da dukkan hanyoyin doka domin tunkarar lamarin. ADC ta buƙaci INEC da ta tsaya kan tsarin mulki, ta ƙi amincewa da duk matsin lamba, tare da gudanar da aikinta cikin adalci. ADC ta faɗi abin da APC ke tsoro. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙaruwar farin jinin ADC na tayarwa da jam'iyyar APC hankali, amma 'yan Najeriya ba za su bari hakan ya dakatar da su ba a kowane lokaci. Ta ce, matakin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka na shiga jam'iyyarmu ya jefa tsoro a zuciyar jam'iyya mai mulki, wanda ya sanya manyan jami'an gwamnati ke ƙara kai hare-hare kanmu. Jam'iyyar ta kuma zargi cewa ana amfani da rikicin shari'a wajen matsawa INEC lamba domin ta ɗauki ɓangare, duk da cewa kotu ba ta kammala sauraron ƙarar ba. A cewarta, babu wani matsin lamba ko ruɗani da zai dakatar da ci gaban da jam'iyyar ke samu, tana mai cewa 'yan Najeriya na ci gaba da shiga cikinta yayin da ake gina ingantacciyar adawa a ƙasar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.